To, ko da kuna tantama, sunana har yanzu Efe Johnson, bai canza zuwa ga Bingo ba. To, ya aka yi ɗan uwanka ya kasance a wannan halin? Kun gani? Ba da daɗewa ba, ni yaro mai hankali ne da ba ni da wata matsala a rayuwa, har sai da
1, 2, 3. Oh!
Steve, eh? Don Allah, na tsaya bayan tashi makaranta don in karatu.
Keshi zai zo ya ɗiba 'yan wasa, zan je na nuna baiwana wajen.
To, mu je zuwa, mu je zuwa. Keshi zai ji jiki. Samo mun ƙwallon. Samu, samu. Akuro.
Amma yadda ya kasance, waɗannan su biyun ba su kaɗai ke neman rabo ba.
Eh, Stephen Keshi da kanshi. Kaka damu. Lokacin da Chelsea suka ɗauke ni, zan turo ma pound sterling. Sai an jima, sai an jima, sai an jima. Eh? Efe Johnson.
Na'am?
Ina fata ba za ka faɗa ma kowa wannan maganan ba ko?
Abul da Steve su ma za su je takaran.
Mene?
To, za su iya ganin ka a wurin su zo su yaɗa labarin. To, ban so ka ga kamar ni ne na je na faɗa. Sai Malam Martins ya ɗauki mataki da gaggawa.
Na wuni, malam.
Menene wai kuke anan?
Malam, gaskiya ne muna ɓarna, amma ban da yau. Wataƙila gobe ya zama ranar ɓarna, amma ban da yau.
Steve!
Oh, wato kun fara tunani irin ɓarnan da za ku yi a makarantar nan gobe ko?
A'a, ba mu fara ba tukun.
To, domin haka, zan ba ku horo da zai ɗauke muku hankali har ku tunani wani ɓarna.
Malam.
Malam.
Imin shiru. Ku zo ofishina, zan ba ku adda da za ku yi fitiki har ƙarfe 6.
A, mun mutu. Keshi fa. Ba daga ni ba ne mana.
Kana tambaya na ko?
To, ku daina ɓata min lokaci.
Gayan nan matacce ne.
Duk da Abulu da Steve suna ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za su yi jana'iza na, wasu abubuwa sun ci gaba da faruwa a rayuwana.
A'a, kar ka damu, zan buɗe ƙofa. Kai Efe.
Eh, ina wuni? Ina wuni, Aunty Rose?
Efe.
Eh.
Rose, ki bar ganin shi ƙarami haka. Kansa a cike yake, yana ja sosai da sosai.
Sosai.
Wannan zai iya zama mana sa'a.
Baba, Mama, wannan magana American ya shiga kan Blessing fa. Ta fara.
Baba, ba haka ba ne.
Shirin ya wargaje.
Blessing ba za ta tafi America ba kuma.
Eh?
'Yan mata, ga ɗana ɗan shekara 7.
A, Ife, shekara 7.
Shekarun ƙwallo, shekarun ƙwallo. Duk da Abulu da Steve suna shirye-shiryen yadda za a yi jana'iza na, 'yar autanmu na shirye-shiryen yadda za a yi zaman makoki.
Menene?
Wa ya samu wannan allura a kujera? Blessing. America, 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 America. Blessing, me ke yi? Ban tawul ɗina. Blessing, Blessing.
Blessing! Daga ƙarshen ƙarshe sai ta yi yunƙurin kashe ni. Ina ji a jikina kamar akwai abin da ke ƙullawa. Ina buroshi na?
Oh, buroshinka.
Eh, buroshi na. Me buroshi na yake yi a cikin kabad ɗinki?
Ba komai, na ajiye maka ne kawai.
Kawai kin ajiye mun?
Eh.
Yaushe kika zama mai ajiye buroshi? Blessing, kin wanke baki da wannan abu?
Ni? A'a. Kwata-kwata.
Akwai wani mutum a gidan nan da ya amfani da buroshin nan?
A'a.
Ina ja miki kunne fa. Ki ƙaurace ma kayana.
Blessing. Ba wannan brush ɗin kika yi ma Accurate amfani da shi da safe ba? Blessing ta karanta a wani guri cewa kare a rinka wanke musu baki sau ɗaya saboda tsafta.
Ban yi ƙarya ba mana. Ka tambaye ni akwai wani mutum da ya amfani da brush ɗin nan, sai na ce maka a'a.
Blessing!
Kuma ku yarda da Osaye wurin yin tunanin banza.
Dan uwa, kai da kare kun fara amfani da brush ɗaya, ya kamata ka warkar da kanka daga rabies.
Osaye, bani da rabies. Da gaske bani da rabies. Amma in ya zamanto dole sai ka fuskanci azzalumai guda biyu.
Na ce wa za shi America?
Zan je a mun magani ne.
Maganin me?
Ban san ko sun yarda da ni ba ko a'a. Amma sun yanke shawarar yin bincike. Da haka, 'yan uwana maza da mata, haka rayuwana ta ci gaba da taka rawan gani.
Wa, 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 wa.
To, mazaje, na gode da wannan aikin. Lallai abu ne mai kyau. Zan iya tafiya yanzu?
Ina, ai sai mun gama magana da kai.
Eh fa, ca kake mun ta ƙaranmu da kai wurin Mr. Martins?
Kuma saboda kai, mun rasa gasan ƙasa da shekara 17.
Eh, Spiff, a zuciyanka, kana tunanin Keshi zai sa ku a ƙungiyar ƙwallo na tarayya?
Guntun bala'i, cewa kake ban iya ƙwallo ba? Ha, kai, yaron nan fa yana da rabies da gaske fa. Wato za ka je turan neman magani kenan.
Tsaya mana. Tsaya zan duba inda gaske ne. Wani irin kare ya cije ka, faɗan mun?
Alsatian.
Yawwa, na kama ka, ba haka Alsatian suke haushi ba.
Ya Alsatian ke haushi?
A'a, Spiff, ka san haushin kowace kare kenan.
A, kana wasa da ni? Bari in nuna maka haushin bulldog. Rottweiler. German Shepherd. A, me suna wannan ƙaramin karen nan ma, ci, ci, ci wani abu.
Chihuahua.
Yawwa, Chihuahua.
Lallai wannan yaron kana da baiwa fa.
To, Spiff, wace kare ne ke wannan haushin?
Wannan ai karen ƙauyen Kalaba ne, baya haushi da kyau, amma haushin da daɗi.
Spiff, lalle ina murna daga ƙarshe an samu wani abu da ka ƙware a kai. To, bari in tafi.
Confident. Me kake nufi? Kana so ka zage ni ne?
In ka ga dama, ka yi haushi daga yau zuwa gobe ko a jikina. Ban yarda kana da rabies ba.
To kana so ka tabbatar? Kawo hannunka.
Spiff!
Lokacin da ni, Abulu da Steve muke wannan katakatan, ɗaya daga cikin iyalan Johnson shi ma yana fuskantar nashi ƙalubalen.
Nutsu ka yi tunani. Nutsu ka yi tunani.
To ya aka yi Tari shi kaɗai ya tsaya a ofishin malami? Zuciyar shi ke raya mai yayi abu biyu da bai taɓa yi ba. Da farko, kwantar da hankalin shi. Na biyu, tunani.
Ɗan uwa, na je gwajin under 17, daga can nake ma.
Wannan na Stephen Keshi?
Eh mana, amma sai ka tashi tsaye fa, saboda ina buƙatar taimakon ka don na buge abokin takarana.
Waye shi?
Malam Martins, malaminka.
Wato, kana so mu haɗa kai da kai ƙulla ma malami na munafunci?
Oh, ka daina amfani da manyan kalmomi, kana sa abin ya zama da haɗari sosai. Ina so ka tabbatar cewa gobe bai samu zuwa wajen ƙwallon ba.
To, gashi nan shirye-shiryen Tari na shiga Under 17 na Najeriya, Super Eaglet. Kamar yadda kuke gani, mu iyalan Johnson akwai neman rigima.
Baba.
Na?
Ka yi haƙuri da kunyar da na baka. Babana ya ce, wai lokacin da kuke makaranta, wai shi yake zuwa na ɗaya a aji. Kuma kai ma haka kake faɗan ma Halima a kanka. To, waye a cikinku ainihin wanda yake ɗaukan na ɗaya? Wannan rashin biyayya ne da ne maka.
To, ba komi Jennifer. Da na gaya maki gaskiya tun da farko da ya fi. Abin nufi, wato bai kamata in ma 'ya'yan da na haifa ƙarya ba. Ba wani abu. Wai wai, ta ƙone.
A'a, baba, wannan masara ne?
Da me te kama?
Amma ka san kai kaɗai ne uba a duniyan nan da zai gasa masara a kan risho?
Mhm. Wani laifi ne?
Ina son ka babana.
Kina ƙoƙarin ki tambaye ni kuɗi ne? Eh?
Dan Allah kakka cije ni, ka cije ni.
Yi haƙuri sa, yi haƙuri sa.
Daga yanzu za ku sake damuna?
A'a malam.
Yi haƙuri sa, yi haƙuri sa.
Da kyau, saboda rabies ina akwai guba.
Menene ma'anin guba?
Oh, kana so ka sani?
Ba na so na sani, ba na so na sani. Kakka cije ni.
Hey, hey.
Dan Allah kakka cije ni.
Ha, ha. Ai, ina so in gane ko kuna iya ankarewa da wuri ne. Kun iya ankarewa. To, mazaje? Ha? Sai mun haɗe ko?
Yauwa, ashe nan kake? Kana lafiya?
Da ko wani matsala ne, Prince?
Ba wani matsala, tun da wa'annan ne suka ɗauke ka nike ta fargaba.
Me yasa?
A, kana tambaya na me yasa? Baka san kai jingina na ba ne?
Jinginan ka?
Eh, ka manta Osaya ya anshi kuɗi a hannuna ya ce idan ka je America za ka biya ni? Dole in kara jingina na.
Duba Prince, a.
Ku duba, kada ku ɓata min jingina na fa. Ku fa ina faɗa muku fa.
Tsoro ba zai ban mu ba, wannan da yake da rabies.
Wane lebis? Wane lebis? Osai ya ce in ƙarya yake yi.
Tsaya. Osai ya ce me?
Babu lebis, babu lebis. Ya za a yi jingina na yana da lebis?
Guntun bala'i. Me za ka ce da kanka?
Kun san me? Wannan shine na farko a rayuwana da na so da ina da rabies.
Ah, oh, ka ku ɓata min jingina na, ka ku ɓata min jingina na.
Yi haƙuri malam, yi haƙuri, yi haƙuri.
Ka san kuwa sai na hukunta ka kuwa, ko ba haka ba?
Eh malam.
Akan sata kuma da yaudara.
Eh malam.
Kafin faɗa ma azabanka, akwai abin da zan nuna ma.
Me yasa malam?
Ka kalle ni. Gemun sai ƙara tsirowa yake. Har da wannan. Ƙasa da awa 24, komai ya ƙara tsirowa. Har yaushe zan ci gaba da wannan? Har yaushe? Har yaushe? Wannan wani bala'i ne. Duk gashin jikina da na fuskana ba su son samu nasara. Me yasa? Me yasa? Me yasa ne?
Komai zai yi daidai malam. Ka bi shi a hankali.
Kuma gani, ina son baka azaba akan abin da kai. Bayan ni ma na yi ƙarya kuma ina son yaudara. Ka san me? Ba na son zama ɗan ƙwallo ɗan shekara 17. Ni malami shekara 33. Wato ni kenan. Ka san me? Ina alfahari da shi.
Ya yi daɗi, amma yana warin kalanzu-kalanzir.
Wannan ƙarin ɗanɗanon flavor ne. Shiru ki ci abu kawai. Kalanzir kalanzir.
Ashe ma baka taɓa zuwa na ɗaya a aji ba, a kowane jarabawa.
Eh, amma ba na taɓa zuwa na ɗaya sau ɗaya bawo. Ke kimaji na ɗaya ga baki ɗaya. Na ɗaya ga baki ɗaya aji biyar ɗin.
Da gaske?
Eh mana. Haba.
Wane irin sirri ne ka yi amfani da shi a lokacin?
Faɗuwa. Na sha faɗuwa a baya. Sai na kalli kaina sai na ce, Loki, kada wannan ya ƙara faruwa da kai. Saboda haka ‘yata, aikin faɗi jam sau biyu ko? To, ko ki ɗauke shi abokin gaba ko kuma ki tabbatar cewa kin ci jarabawan nan. Wanne kika ga yayi maki?
Na gode baba. Zan ɗauki wannan shawarar.
Ki ci masaranki, kar ta sanyi.
Ka san cewa mama ta ɗauka kana cin na ɗaya a makaranta?
Eh, wata rana zan gaya mata. Zan gaya mata gaskiya.
Eh, Lucky.
Eh?
Eh, Lucky.
Eh, mu masoyiya. Eh, mu rabin raina. Eh, mumu.
Yanzu me za ka ce mun?
Zo ki ci masara. Haba.